Yau 17 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 5 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Jirgi ya yi saukar gaggawa bayan fasinja ya gatsa wa ma'aikaciya cizo. Wani jirgin sama da ke kan hanyarsa ta zuwa Amurka ANA dole ya sauya akala ya koma Tokyo bayan wani fasinja da ya bugu mai shekara 55 ya gatsawa wata ma'aikaciyar jirgin cizo a hannu har ya yi mata ɗan rauni. Mai magana da yawun kamfanin jiragen ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP afkuwar lamarin. A cewar kafar watsa labarai ta Japan, mutumin ya faɗa wa 'yan sanda ya sha maganin bacci, don haka ba zai iya tuna abin da ya faru ba. Lamarin shine na baya-bayan nan na cikin jerin matsalolin da fannin sufurin jirgin sama na ƙasar ya fuskanta a 'yan kwanakin nan. Jirgin da ke ɗauke da fasinjoji guda 159 na saman tekun Pacific a lokacin da lamarin ya faru, abin da ya tilastawa matuƙa jiragen juyawa suka koma filin jirgi na Haneda da ke Tokyo. Kamfanin jirgin ya ce filin jirgin suka miƙa mutumin a hannun 'yan sanda. A ranar Asabar, jirgin sama na ANA da ke zirga-zirga a cikin gida a ƙasar ta Japan ya juya inda ya fito bayan an gano ɗaya daga cikin tagogin jiragen ya tsage. Mafi munin lamarin da ya faru da jiragen sama na Japan shine a ranar 2 ga watan Janairu a filin jiragen sama na Haneda, lokacin da jirgin ƙasar ya yi karo da ƙaramin jirgi na masu tsaron gaɓar teku. Duka fasinjoji guda 379 da ke cikin jirgin sun kuɓuta bayan da ya kama da wuta, amma mutane biyar na cikin shida da ke ƙaramin jirgin sun mutu. Fagen wasanni, za ku ji cewa kocin Super Eagles Jose Peseiro ya ce Yusuf bai gama warkewa daga raunukan da ya ji ba, sai dai akwai yiwuwar zai dawo don buga wasannin gaba. To duka duka takaitattun labaran duniyar kenan daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wasu labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.